Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To, 'yan studio, an gaishe ku da wannan kiɗan gurmi na zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wannan haka yake. To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan rukuni namu, kuma kai tsaye za mu je ga rukuninmu na gaba, a inda za mu kasance da baƙonmu a yau, Alhaji Mustapha Adamu, a cikin wannan rukuni namu. Da fatan za a gyara zama domin jin yadda tattaunawarmu za ta kaya. A don haka a kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Commercial leave ɗina ko har yanzu bai ƙare ba, ina al'amurori na daban, ina jiran mu saurari 2019 mu gani za mu ci gaba da siyasan ne ko a'a za mu koma aikin gwamnatin ne gaba ɗaya. Kwarai da gaske.
Sai mu dawo ɓangaren sarauta. Yawanci za ka ga sarauta, musamman arewacin Najeriya, gadon gado ne. Shin ko akwai gadon sarauta ne, ko sha'awa ce kuma da ɗaukaka Allah ya sa ka cikin gidan sarauta?
Alhamdulillahi, kamar yadda na fito ta ƙofan Galadima, da na gan ku na tsaya ne domin in ga menene, domin na san ƙofan na kakanmu ne. Za ka ji ana ƙofan Galadima Adamu. To shi ainihin Galadima Adamu ɗin shi ne ya yi sanadin tsotson zuri'an iyayenmu duniya. Sabida haka mu a gidanmu an yi Galadiman Zazzau Adamu, an yi Dokajen Zazzau Abubakar, an yi Dokajen Zazzau Yahaya, an yi Dokajen Zazzau Balarabe. To sabida haka kaga ko lallai cewa ba za a ce na ɗaukare ta ne da rana tsaka ba, na gaje ta ne ta jini.
Sosai.
Kwarai da gaske.
Haka. To ranka daɗe, haka sai ya kawo ni wurin da yake da mahimmanci. Ita wannan ƙofa ta Galadima, gado kuka yi, tunda ƙofan sunan kakanku aka sama.
Kakanmu ne.
To shin akwai wata jarunta ne da shi Galadima ya yi yasa aka sa mishi sunan, ko kuwa tun kafin ya hau Galadima sunan ƙofan kenan ƙofan Galadima?
A'a, ka san da akan ce an je yaƙi. Idan aka je yaƙi kuma aka dawo, duk ta inda aka samu akan fasa a shigo. To ka ji sanadiyya a lokacin Sarkin Zazzau Kwasau. To a wannan lokaci ne an fita yaƙi an dawo, shi Galadima Adamu ya rasa hanyar da zai bi, daga nan ne kafin sarki ya iso ya zo ya yi wannan ƙofa ɗin. Ka ji sanadiyyan ce ma wannan waje ƙofan Galadima Adamu kenan. Kwarai da gaske.
So da shi da tawagan shi su suka
Eh, da shi da tawagan shi, ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Kwarai da gaske.
To yanzu in za a kiyasta daga lokacin shi Galadima Adamu zuwa yanzu, an samu Galadima guda nawa kafin aka zo ya zuwa yanzu da ake kai yanzu?
To alhamdulillahi, Galadiman Galadiman ba za su iya lissafuwa mun ba, domin ina ganin tun da aka yi a gidanmu so biyu shekara har yau bata ƙara maimaita kanta ba. Domin ka san title ra'ayi ne na sarki, iko ne na mai martaba wadda yake so ya ba, domin duk abin da kaga an baka, an baka ne bisa ƙoƙarinka da kuma girmama mai martaba sarki da kuma kyautata ma wannan masarauta. To sabida haka an yi Galadima daban-daban. Ka san sarautun namu, idan ba ka san kansu ba, za ka ɗauka sarauta ɗaya sai a ce an yi ma mutum biyar sharing ɗinta, sai ka rasa ma gane wanne ne. Amma dai to me, Galadima dai na yanzu shine Galadiman Zazzau Nuhu Muhammad, ko ba gane ba? To sabida haka kafin shi kuma an yi wa'ansu daban-daban, daban-daban, daban-daban. Sabida haka mu rabon wannan Galadima da gidanmu aƙalla ba ƙasara ba ta wuce shekara 100.
100.
Eh, kwarai da gaske, kwarai da gaske. To, ka san abinci suna suka tara. An ce sandan da ke hannunka ko da shi kake duka. Ni idan ka bar ni ma ni, sai in ce musamman wani zubin nakan zaga domin in je in ce a samo mun dambu. Duk inda ake dambu, in dai idona ya wulƙa mun, to in Allah ya yarda zan tsaya In gani in na san wa'annan wajen masu tsafta ne da sauransu. In kuma ban gamsu da wajen ba, wani sai in jera kwana 10 kullum sai na aiki direba na ya samo mun dambu kullum, saboda kila a gidan in na ce a yi mun, ba za a yi mun wadda nake so ba, irin wadda nake so ba, ko ba gane ba. To lalle kam dai ni kuma ka aje mun kwanon dambu da ka aje mun kwanon shinkafa. Kwarai da gaske.
To sai ɓangaren iyali, ko yaya 'ya'ya?
To, alhamdulillah, ina da mata uku, ina da yara kuma bakwai, amma ɗaya Allah ya mata rasuwa. Kwarai da gaske.
To ranka ya daɗe, ga shi shugaban al'umma ne kai. Shin ko akwai wasu ƙungiyoyi ko wani mutum guda ɗaya tun daga lokacin da kake shugabanci ta ɓangaren siyasa da kuma yanzu na sarauta da suka ga irin ƙwazonka suka ɗauki wani abu, lamban yabo misali na jinjina, suka zo suka kawo maka, ko kuma saboda girmamawa da sanin darajanka a cikin al'umma?
To alhamdulillah, wannan sai dai majority 'yan anguwa sun sha ba mu wannan lambobin yabo. Sannan kuma akwai headquarter kwastan na ƙasa, ita ma ta taɓa bani lamban yabo. Kwarai da gaske. Kaji.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe ko kusa daga ƙarshe, a matsayinka na shugaban al'umma mai faɗa a ji, shin wace kira kake da ita ga al'umma, musamman abin da ya shafi zama lafiya, musamman a lokacin da muke ciki na siyasa, da guje ma yin abubuwan da zai kai mu ga da na sani a zamantakewanmu?
To alhamdulillah, ni roƙo da zan ci gaba da yi, na farko zan yi akan gwamnati. Gwamnati da ta duba abubuwan da take gudanarwa. A duba abubuwan da ake gudanarwa da a guji lasa ma mutane abubuwa a baki kuma na ƙarya ne. Domin a har kullum an ce duk abin da ka san ba za ka iya ba, to ka ja bakin ka kai shi. Kuma matasanmu da dama sun yi karatu sun gama ba aiki. Akan haka ne wani ya iya rubuta, ya iya karantawa, duk akan shi ne akan ce za ka ga ana watsa abubuwa haka ta Facebook haka da sauransu. In mutum bai iya rubutawa ba, ba zai yi ba. To saboda haka ni shawara da zan yi da gwamnati ta samu ma mutane aiki. Kuma kamar wayannan hakimai da gwamna ya ce ya dakatar ko ya sauke su, a ofishin hakimi za ka ga ma'aikata 10. To yau ka ce 10 nan duka kai closing ɗin shi. To kowa da kowa kenan ya rasa hanyar cin abincin shi kenan ko? To ni dai ba zan ci gaba, ba zan bar faɗe ba. Ina roƙon gwamna wannan abu inda wa'inda suka ba shi shawara akan hakiman sarakunan jihar Kaduna ba su yi mishi adalci. Ni ɗan Galadiman Uban Garin Zazzau na ce ba su yi mishi adalci ba. Ina fata yadda nake wannan magana, Ubangiji Allah ya sa mai girma gwamna ya gani. Ni ba na faɗa mishi ne bisa na raini ko wani abu ba. Shi yana matsayin shugaba ne, shugaban shugabana ne, tunda yana gaban mai martaba Sarkin Zazzau, yana gabana.
Daga ƙarshe, wace godiya za ka ma wannan shiri na Bakan Gizo da ya zo ya ɗauki wannan tattaunawa da kai, musamman tun daga inda muke har zuwa gidanka a Zaria?
To alhamdulillahi, godiyan da zan yi ma wannan Bakan Gizo, sunan gidan talabijin ɗin kenan ko?
Sunan shirin kenan.
To sunan shirin kenan ko? Bakan Gizo. To wannan shiri ne mai kyau, wanda tunda ana bayar da dama ne kowa ya faɗa tarihin shi da kuma ra'ayin shi. To akwai ra'ayi mai ma'ana, akwai mara ma'ana. Ni ina roƙonku, zan ma Allah godiya kuma in muku godiya a bisa bani lokaci da kuma biyo ni har gidana domin ku nuna min girmamawa da kuma mubaya'a da kuka yi min. Wannan abin na lura na kuma ƙara gane cewa lallai kun san abin da kuke yi. Kuma daga ƙarshe ina roƙon Allah, Allah da ya kawo ku lafiya, Allah ya koma da ku gidanku lafiya.